Ni ne Mani su waƙa na ya ke ce kun ganni na fito gayu ƙaura biyu ya fito zai daka
Lojin aika mu ma ƙaura na gidan solo.
Sunana Bago 'Yan Sanda. Ina gaida jama'a, ɗan uwa, kowa da kowa, duk wani mai ra'ayin dambe ina gaida shi, ina ƙara gaida shi. Mu arewatawa ne na muna ra'ayin duk wani mai sport. In dai kana ra'ayin dambe, in dai kana ra'ayin dambe, wannan kana bin tasha Bago 'Yan Sanda TV. Ina gaida kai. Ga 'yan uwana za su yi bayani akan harkar rayuwa. A ni dai na tashi dai shekara na 12 ina tun ina ƙarami nake, ga inda Allah ya kawo ni, na gode ma Allah. Wannan stop wannan kai kuma ya wuce. Assalamu alaikum yan uwa, wannan shine Nokia Dogon Sani. To Nokia, game da harkar dambe me zaka iya cewa?
Ni yanzu, salamu alaikum yan uwa, muna kawo gaisuwan mu, mu yan damben arewa Jamus. Ni ne Nokia na Dogon Sani wanda ake maganan nan. To mu yanzu mu Allah tun dai can muna damben nan. Yanzu gashi Allah ya kawo mu lokacin nan muna nan muna yi. In dai kana kishin arewa ko kishin dambe, to gaskiya ka so mu, mu ma za mu so ka. Amma in ba ka yin mu, ba ma yin ka. Mu yanzu mun haɗa kanmu ne. Ga mu nan gurin.
Wannan shine Nokia Dogon Sani, kun ji jawabin shi. Wannan shine Bagon Shagon Bagon 'Yan Sanda. To me za ka iya cewa game da harkar dambe? Bagon Manta kenan.
Assalamu alaikum. Ɗan uwa na gaida kowa da kowa. Ni ne Bagon Manca, Bagon 'Yan Sanda. Ai mana. A yanzu wannan lokaci muna mana kuma muna gaida kowa da kowa da fatan alheri, kowa ka ba.
Da Allah ka buɗe
Ya mu da kowa da kowa.
Wannan shine Guduman Dan Jamilu. Guduma, me za ka iya cewa game da harkar supporters ɗin arewa?
To, ni dai Guduma Ɗan Jamilu sunana. Kowa ya san ni da Guduma Ɗan Jamilu. Wanga dambe da muke yi, duk wanda yake ciki yake supporter ɗinmu mu arewatawa, Allah Ubangiji muna mai godiya, muna mai godiya, muna mai godiya. Allah Ubangiji ya ba mu sa akan abin da muke yi. Allah Ubangiji ya ɗauka wannan abin da muke yi. Allah ɗauka sana'a.
Wannan shine Guduma. Wannan shine Dogon Shamsu.
Assalamu alaikum, ni ne Dogon Shamsu kamar wanda aka sani, kowa gaba. Ina gaishe da masoya da kuma mutanen abokan arziki, kowa gaba. Ni tun ina yaro nake sana'a kuma na kawo haka haka. Ubangiji Allah ka ƙara wa masoyan mu zaman lafiya da son kuma sana'a mu dan
Wannan shine Dogon Shamsu. Wannan shine Bagon Katsinawa. Me za ka iya cewa game da supporters ɗinmu arewatawa?
Ni dai ina gaishe da kowa, ban ƙyale kowa ba. Duk wani supporting ɗin dambe ma nake gaishewa, kowa da kowa. Ban ƙyale kowa ba.
A gode.
Na gari.
Wannan shine Isu Shagon na Yabba Lala. Me za ka iya cewa daga manyan-manyan masu gidajenmu supporters?
Assalamu alaikum uwa musulmai. Ni ɗan dambe ne, na jima ina ɗan dambe kuma muna yi muna ganin nasara. Allah ya ƙara ba mu sa'a, kuma muna godiya ga supporters ɗan uwanmu, ɗan kallo da ɗan kallon kudu da na arewa da na gudu maɗa, duk dai mai ƙaunar dambe muna ƙaunar shi. Allah ya ƙara.
Wannan shine Isu Shagon na Yabba Lala, kun ji maganar shi. Wannan shine Dan Jamilu Sadauki, mai gidanmu kenan wannan. Masa, me za ka iya cewa game da manyan masu gidajenmu?
Manyan masu gidajen mu, sai mu ci Allah ya musu albarka, kuma Allah ya ƙara su riko su riƙe mana yara amana bisa ga harkar dambe. Kuma kai ba sanda mun gode ma Allah da Allah ka ci gaba ga harkar dambe, saboda yanzu mu a yanzu a wanga zamanin gaskiya ba da hasala samun gwani wanda ya wuce ka, sai dai an bincika ba san abin da gaba za ta yi ba. Allah sa alheri.
Wannan shine Masa Dan Jamilu, kun ji bayanin shi.
Ka ƙara taimako ne za ka taimaka.
Wannan shine Shagon Bagon 'Yan Sanda kenan. To me za ka iya cewa game da harkar dambe?
Mu yanzu muka fara, muna fatan Allah ya ɗaga mu, Allah ya ba mu nasara.
Daga muryarka.
Mu samu abin da kamar manyan mu suka samu, moto ko kuɗi. Allah ya ɗaga mu, muna fatan nasara zuwa gaban mu.
Wannan shine Shagon Bagon 'Yan Sanda kenan, kun ji jawabin shi. Wannan shine Bagon Soko, shi ma mai gidanmu ne. To Bagon Soko, me za ka iya cewa game da manyan-manyan masu gidajen mu?
Ina gaida masu gidajen mu, inda kai ba a supporter.
Wanga shi Abba Bagon Soko, kun ji jawabin shi.